أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To alhamdulillahi, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da koyar da al'umma akan abin da ya shafi ainihin addini. To alhamdulillahi, yau ma za mu ci gaba da karatun littafin Bughyatul Muslimin, wanda littafi ne da ya ƙunsa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin shi akwai kwaɗaitarwa da kuma koyarwa da kuma ainihin wa'azi wa dukkan wani mumini musulmi akan abin da ya shafi addininsa. A baya mun tsaya a babin da yake magana akan wajabcin yin juma'a, wajabcin zuwa sallan juma'a akan kowane musulmi. To yau insha Allah rabbi za mu tashi wannan babi, shine babun shine wujubul juma'ati, wajabcin sallan juma'a akan kowane ainihin musulmi. Ita sallan juma'a wajibi ne akan kowane musulmi wanda ya kai mataki na balaga. To wajibi ne in lokacin juma'a yayi ya halarci sallan juma'a. Malam ya ce, ƙala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya yi wallazina amanu, ya ku masu imani, iza nudiya lissalati, idan an kira sallah, min yawmil juma'ati, musamman ranar juma'a, fas'au, ku tafi, ila zikirillahi, zuwa ambatan Allah. Malamai suka ce ambatan Allah a nan ana nufin sallan juma'a, domin shi zikiri yakan ɗauki ma'anan abubuwa da dama. Karatun ƙur'ani zikiri ne, sallah zikiri ne, tasbihi zikiri ne. To sallan juma'a ita kanta mujarradinta zikiri ne, domin Allah ya ambace ta da zikiri a nan, ya ce ila zikirillahi, ku tafi zuwa ga ainihin ambatan Allah, wa zarul bai'a, ku bar cinikayya a tsakaninku. Wasu malaman ma suka ce daga lokacin da aka kira sallah, to cinikayya tsakanin kowane musulmi ya haramta. Daga nan ya zama haramun ka yi, za ka kulle shagonka, in ofis ne za ka kulle, ka tafi ka je ka zauna a gaban limami. Tun a fara firi huɗuba da kai, a zo a yi huɗuba, sannan yayin da ake yin huɗuba kuma ana so kowane musulmi ya zama a cikin natsuwa, domin akwai hadisi ingantacce, hadisin manzala sallam, idan mutum ya ce wa abokin zaman shi wal Imam ya kutubu unsut, sai ce faƙan lagauta. Idan kana zaune a masallaci sai na kusa da kai sai kaga yana surutu ko yana wasa, to ba a yadda ba ka tanka mai ba, ka yi shiru, kakka mai magana. Kai kanka in ka ce mai ka yi shiru, sai aka ce ka yi wasa. To wasu suka ce ka rasa falala mai yawa. Duk da waɗansu malamai suna cewa juma'a ma ba ka da ita, amma ba juma'a ba ne ba, ka rasa wani falala da za ka samu a cikin natsuwa da shiru da kuma ainihin yayin gabatar da menene huɗu ba. Da saboda haka dukkan musulmi mumini in an kira sallah ranar juma'a, komai yake yi zai bari, in ji Allah, ya tafi ambatan Allah, ma'ana ya tafi wurin sallan juma'a, saboda mahimmanci na wannan ibada na ranar juma'a. Allah ya ce zalukum khairul lakum, wannan alkhairi ne a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun san haka. Wa an Abi Huraira, an samo hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, sami'tu Rasulallahi, na ji manzo Allah sallallahu ya kula yana cewa, ala a awadi minbarihi, lokacin manzon Allah yana kan kututturan mimbarinsa, layantahiyanna aqwamun, wallahi mutane su hannu, an wadi'i himu aljuma'ati, su hana kansu, ma'ana su hana gabarin rashin zuwa sallan juma'a.
Aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah ya rufe zuciyoyinsu. Summa la yakunanna minal gafilina, sannan a sanya su cikin mutanen da Allah ya ambata rafkanannu ne. Akwai wasu mutane Allah kar ya samu a cikinsu, wanda Allah ya ambace su da su rafkanannu ne. In Allah ya ce maka rafkananne, ai ko kayi asara. Wa zukur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa dunal jahari min alqawli bil guduwi wal asali. Sai Allah ya ce wala takun minal gafilina. Allah ya ce wa zukur rabbaka, ambata Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kanka, wa kifatan, kana mai tsoron Allah, wa dunal jahari, ba tare da ka bayyana ba. Anan muka samo lazumin safe, bil guduwi, ka yi shi da safe, wal asali, da yamma. A wannan aya muka samo lazumin safe da lazumin yamma na ɗariƙa Shehu Tijjani, domin muna zama da safe mai istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 a cikin zuciyarmu, kamar yadda Allah ya ba ainihin dukkan wani musulmi umarni ya rinƙa yi a cikin wannan aya. Wannan aya ita ta tabbatar da cewa ka zauna da safe ka yi wata ibada wacce ba farilla ba ce a cikin zuciyarka. Wa zukur rabbaka fi nafsika, Allah ce ka ambata Ubangijinka a cikin ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kanka, wa dunal jahari, ba tare da ka bayyana ba, bil guduwi, ka yi da safe, wal asali, da yamma. Ashe lazimi da wazifa umarni ne ma daga Allah. Sai Allah ce wala takun minal gafilin, kada ka kasance daga cikin rafkanannu. To muna fata Allah kada ya samu a cikin rafkanannun mutane. To lallai al'umma ku daina wasa da juma'a, ku daina barin sallan juma'a, ko kuma Allah ya rubuta ku a cikin rafkanannun al'umma. Wa an ibni, wannan hadisi Muslim ya rawaito da Nasa'i da Ahmad. Wa an ibni Abbasin radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda su biyun, anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce man tarakal juma'ata, wanda ya bar sallan juma'a min gairi daruratin, ba tare da wani lalura mai girma na addini ba, kutiba munafikan, wannan mutumi za a rubuta sunansa a cikin munafikai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To menene kuma makomar manafiki? Me hukuncin manafiki a addinin musulunci? Makoman manafiki, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allaha innal munafiqina, sai ce fi darkil asfali minan nari. Lalle su munafikai suna can ƙasan wuta, a saman su ma a nan kafirai suke. Ma'ana wutar munafiki ta fi wutan kafiri ma bala'i. A wata ayan ma Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai cakuɗa kafiri da munafiki a cikin wutar jahannama gabaki ɗaya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙona su. To saboda haka barin sallan juma'a yakan sa a rubuta mutum a cikin munafikai, in ji manzon Allah. Kutiba munafiqan, za a rubuta wannan mutumi munafiki ne, fi kitabin, a cikin wani littafi, la yumha, littafin ba a shafi ba, ba a goge shi, ba za ka sa kilina ka goge ban an rubuta, ba wanda isa ya goge wannan littafin. Inda an rubuta sunanka to ya riga ya rubutu kenan. Wala yubaddalu, wannan littafi ba a canza shi. Allahu akbar. To saboda haka ƴan uwa mu dage kada mu rinka wasa da dukkanin sallolinmu, ba ma sallan juma'a ba, dukkan hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Allah ya ce ku kiyaye ga sallolin nan guda biyar da kuma sallah mafificiya, wasu sun ce la'asar ce, wasu sun ce asuba ce, ku kasance ga Allah masu biyayya. Wa nabil ja'adi ad-damri radiyallahu anhu anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce man taraka thalatha juma'in, wanda ya bar juma'a ɗai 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 har guda uku, so uku a jere, baka je juma'a wannan satin ba, sati mai zuwa baka je ba, sati na gaba ma baka je ba, har juma'a uku, in ji manzon Allah. Tahawunan, musamman ma don wulakanci, ka rena sallan, ka rena juma'an. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tahawunan biha daba Allahu qalbihi, Allah zai rufe zuciyar wannan bawa, ya zama babu imani a ciki, ya zama babu haske a ciki. Allah ya kiyaye mu. Wannan ashabu sunan sun fitar da wannan hadisi da Hakim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man kana yu'minu billah, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, wal yawmil akhiri, yayi imani da ranar lahira, fa alaihi aljuma'a, to ya zama wajibi a gare shi kar ya bar juma'a ta rinka wuce shi. Allahu akbar. In dai kayi imani da Allah, kayi imani da ranar lahira, to sai annabi ya ce fa alaihi aljuma'a, wajibanka ka rinka fita sallan juma'a. Illam ra'atan, sai in dai mace ce. Matan ma ana son su je masallaci su tsaya ɓangaren mata su yi sallah, babu laifi. Amma mace ta yi sallah ɗakinta kuma shi ya fi lada. To sai manzo Allah ya kawo tugiya ya ce illam ra'atan, sai dai mace, aw musafiran, ko matafiyi. Shi matafiyi wannan an ɗauke masa, zai iya yin sallan azhar, domin ya fara tafiya kamin ya isa inda masallacin juma'a yake sallah ta kama shi, to yi sallar azhar. Ita sallan juma'a kuma ba a mata kasaru, tunda raka'a biyu ce, to matafiyi damar raka'a biyu za ka yi. Salatul musafiri raka'atani hatta ya uba ila alihi aw ya muta. Annabi ce sallan matafiyi raka'a biyu ne har ya dawo wurin iyalansa ko kuma ya mutu. Sallan matafiyi kenan. Na'am. Aw abdan, ko kuma bawa wanda bai da yancin zuwa ko nan da nan. Duk da yanzu an samu wannan yancin kan, ko bawa ne kai, mai gidanka ba zai hana ka ibada ba, matuƙar mumini ne, matuƙar musulmi ne. Aw maridan, ko mara lafiya. Mara lafiya ba zai bai da ikon zuwa juma'a tunda ba shi da lafiya, wannan an ɗauke mai, zai iya gabatar da sallar shi ko a kwance ne sai ya yi azahar. Wannan hadisi Daraqutni da Baihaqi suka fitar da shi. Wani ibn Abbas radiyallahu anhuma, an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, su'ila, an tambaye shi, an rajulin, an tambaye shi gami da wani mutumi ya sumun nahar. Wannan mutumi duk rana azumi yake yi, kowace rana bai da aiki sai azumi saboda takawa. Wa yaqumul laila, duk dare kuma baya bacci, ibada yake yi, sallah yake yi. Amma wala yashhadul jama'ata, baya yin sallah a cikin jam'i. In dai sallah a cikin jam'i ne bai zuwa. Walal juma'ata, sannan kuma baya zuwa juma'a. Yana yin sallan shi kadai ne, shi kadai yake sallan shi, amma fa baya bacci, duk dare sallah yake, sannan kuma azumi kullun yake yi. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, haza min alin nari, wannan dan wuta ne. Duk wannan ibadan da yake yi, tunda bai yi yadda manzo Allah ya ce ayi ba, annabi ya ce haza min ahlin nari, wannan yana ɗaya daga cikin yan wuta. To ka gani, ashe duk mutumin da ya zo da addini ba irin wanda manzo Allah ya ce ayi ba, ya kuma bar sallah, to dan wuta ne, inji manzo Allah. Wannan Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Malam ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, sai dai ba a kawo isnadin hadisin ba. Man taraka aljum'ata salasan, wanda ya bar juma'a har tsawon juma'a uku, min gairi udrin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, faqad ramal islam wara azare, hakika wannan mutumin yayi jifa da musulunci a bayan bayansa. Allahu akbar. Ka bar juma'a har guda uku a jere ta zo ta wuce ka, to hakika ka yi jifa da musulunci a bayan bayanka, in ji manzon Allah. To mun gama da babin juma'a, za mu shiga annahyu an tarki salati fi jama'atin ma'al qudrati. Wannan babi zai mana kuma kamar yadda kuke gani ga nan ba nan mun sanya, mun ba da dama za a iya kira domin tambaya. Za ku iya yin kira domin yin tambaya, domin dalili kenan da yasa muka sa namban. Duk masu sauraron mu za ku iya kira domin tambaya a cikin wannan shiri, ƙofa a buɗe take. Kamun mu tashi, mun yi babi na farko, babi biyu za mu insha Allah rabbi za mu dakata. Khairul kalami ma qalla wa dalla, fiyayyen magana shine abin da zaka koyar koda ba a daɗe ba, wanda mutane suka fa'idantu, to shi yafi, in ji manzon Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, faqimus salata, ya ku musulmai, ku tabbata kowane lokaci kuna tsaye da sallah, ma'ana kuna yin sallah akan lokaci. Wato zakata, ku rinka ba da zakka, warka'u, ku rinka yin ruku'u, ma'ar raki ila, tare da masu yin ruku'u. Abin da zai baku mamaki a wannan lokacin, zaka ga musulmai suna sun lizimci yin sallah, amma babban matsalar da ake fuskanta shine ba a ba da zakka.
Zakka ta yi wahala a wurin masu kuɗi, hatta wasu daga cikin malaman ma zaka gani suna ba da umarni da alkhairi amma su ba sa aikatawa. Amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Abin mamaki, abin mamaki, irin su malam wannan yake da suna Malam Ja'far Adam yayi wafati, an samu kusan aka ce kusan ko miliyan 60 ne a account ɗin shi, amma ba mu taɓa jin inda Malam Ja'far ya fito ya yi zakka ba, amma shi zai zo yana wa'azi yana cewa a yi zakka, a yi zakka. Kuma zakkan nan ba wai kawai sai wanda ba malamai take waje ba a kansu ba, a'a, dukkan wani musulmi da ya tara dukiyar da nisabinta ya kai zakka, ta kai lokacin zakkan, to insha Allahu rabbi wajibi ne a fitar mata da zakka. To saboda haka muna kira zuwa gare ku hakku malamai, ku ji tsoron Allah, ba ku koya wa mutane karatu ko addini ku kuma ba ku ɗabbaƙawa ba. In dukiyarku ta kai lokacin da za a fitar mata da zakka, lallai ku ma malamai muna kira zuwa gare ku ku zama kun fitar da zakka a cikin dukiyarku. Wannan shine umarni na Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala tabaraka wa ta'ala yawma yukshafu an saqin, akwai wata rana da za a yaye ƙaurin kowa, kafa kowa za a yaye ta. Wa yud'auna ila sujudi, za a kira su kafirai zuwa sujjada, fala yastadi'una, ba za su iya ba. Kashi'atan absarum, idanun suna cika da tsoro, wa tarhaquhum zulla, wa tarhaquhum zilla, kaskanci kuma ya lulluɓe su. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi, haƙiƙa da sun kasance ana kiransu zuwa su sujjada su bauta ma Allah, wa hum salimuna, a lokacin suna lafiyayyu sai suka ƙi. To ran alkiyama ma za a ce to ku zo ku yi ku bauta ma Allah nan da yake shine ɗaya, Allah da bai haifa ba kuma ba haife shi, amma ba za su iya ba saboda me? Tun a duniya ba su yi biyayya wa Allah ba. Ran alkiyama kuma yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, ran da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je ma Allah da zuciya mai kyau. Qala Ka'ab al-Ahbar, Ka'ab al-Ahbar ya ce ma nazalat hadhihi al-ayatu, wannan aya bata sauka ba illa fil ladzina takallafu an ajil jama'ati, ta sauka ne akan mutanen da suke barin zuwa sallan jam'i. Wannan aya ya ce yau mai shafa an saƙin, ran da za a yaye ƙaurin mutane, wa yuda aure ila sujud, a kira su zuwa sujjada, fala yastadi'una, ba za su iya ba. Kashatan absarun, domin idanunsu yana cike da tsoro, wa tarhaquhum zillatun, kaskanci kuma ya lulluɓe su. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi, haƙiƙa an kasance ana kiran su zuwa sujjada, wa hum salimuna, suna masu lafiya. Sai Kabul Abar ya ce ma nazalat hazil ayatu, wannan aya bata sauka ba illa fil ladzina takallafu anil jama'ati, sai akan musulman da ba sa zuwa sallan jam'i, akan su wannan aya ta sauka. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa iza kunta fihim ya rasulullah, in ne ka kasance a cikin su, su sahabbai, kowane lokaci in lokacin sallah yayi, fa aqamta lahumus salata, ka tsaye musu da sallah, kowa ya tashi yayi. Faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, sai wasu jama'a daga cikin su su tashi su yi sallah tare da kai. Ma'ana wannan aya kuma tana magana akan sallan yaƙi kenan, sallah da in aka samu kai lokacin yaƙi akan iya gabatar da ita. Misali, akan in sallan azahar ne, yadda ake sallan khaufu, salatul khaufi ake kiranta, sallan tsoro. To za a samu waɗansu runduna za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu na farko, wasu kuma suna gadi. Idan suka yi raka'a biyu wa'annan, misali in mutum 1000 ne, za a raba mutum 500. Mutum 500 za su yi raka'a biyu tare da manzon Allah, annabi na zaune, sai su tashi su ciko. Idan sun cika raka'a biyu sai su yi sallama. In sun yi sallama, su kuma waɗancan 500 da suka rage sai su taso su zo su dasa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sallama, su kuma sai su tashi sai su ciko raka'a biyu. Wannan ita ce sallar salatul khaufi, sallar tsoro, haka manzo Allah ya koyar da ita. Shi ne fa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum da'ifatun minhum ma'aka. Idan ka zo zaka tsayar da sallah tare da su, to wata jama'a ta tashi daga cikin su ta yi sallah tare da kai, wasu kuma su zauna su jira in ana halin yaƙi, sallan tsoro kenan. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walaqad hamamtu an amura bis salati, haƙiƙa na yi nufi, na himmantu in yi umarni da sallah, fatuqama, a tsaye da sallan, summa amura rajulan, sannan umarci wani mutumi kuma na daban, yusalli bin nasi, ya sallah da mutane, summa antaliqu, sannan ni kuma in tafi ma'i tare da ni bi rijalin, da waɗansu mutane, ma'ahum huzamun, tare da su akwai tari, min haɗabin, na itatuwa, ila ƙaumin, zuwa waɗansu mutane, la yashhaduna salata, wanda ba sa zuwa sallah a cikin jam'i, fa uharrika alaihim, in ƙona su, fa uharrika alaihim biyutahum, in ƙona a gare su gidajensu. To kun fa kun ji mutanen da ba sa zuwa sallah ko da musulmai ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kanshi yana ganin shine mafi sauƙi ya tashi da kanshi je ya ƙona su, saboda muhimmancin ainihin yin sallah a cikin jam'i. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu inna Rasulullahi, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, allamana sunanal huda, annabi ya koyar da mu sunnonin shari'a, sunnonin shari'a. Sai ce wa inna min sunanil huda, lalle yana daga sunnonin shari'a as-salatu fil masjidi, shine yin sallah a masallaci, allazi yu'zanu fihi, masallacin da ake kiran sallah, masallacin da in za a yi sallah sai an kira sallah. Wa ma minkum min ahadin, babu mutum ɗaya daga cikin ku, illa walahu masjidun fi baitihi, face yana da masallaci a ɗakinsa, a gidansa. Walau sallaitum fi buyutikum, da za ku rinka yin sallolinku a cikin gidajenku, wa taraktum masajidakum, ku bar masallatanku, taraktum sunnata nabiyikum, wallahi da kun bar sunnan annabinku. Duk mutumin da shi sallah sai dai a gida, ba zai tashi ya je masallaci ba, to ya bar sunnan annabi. A wani hadisin ma annabi da cewa la salata li jaril masjidi illa fil masjidi, babu sallah ga abocin masallaci sai a cikin masallaci. In dai kana kusa da masallaci, ba wani uzuri da zai saka ki fitowa masallaci, sai dai dole ka fito masallaci. In kai sallan ma baka da ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul jama'ati, sallah a cikin jami'i, abdalu min salatul fazzi, ta fi sallan mutum ɗaya, bi 27 darajatan, da daraja 27. Kai sallah a cikin jam'i ta fi kai kai kaɗai da daraja 27. To kaga tunda wannan fifikon ba ma kaɗan ba ne, bai kamata ba ma zuwa cikin jam'i ba. Bukhari ya fitar da wannan hadisin da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law alima ahadukum annahu yajidu azman saminan la shahidaha. Annabi ya ce law alima ahadukum, da ɗayan ku ya san annahu yajidu azman, a masallaci in yaji zai rinka samun wani ƙashi mai tsoka, saminan mai ƙiba mai mai, la shahidaha, da ba wanda zai rinka ƙin zuwa masallaci ba. Da in an je masallacin ana dafa abinci mai kyau, ana sa nama a sama, in ji manzon Allah, to ba wanda zai yi bari wannan abincin ya rinka wuce shi. Allahu akbar, manzon Allah yayi gaskiya. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, inna athqala thalatin alal munafiqina, sallan da tafi nauyi akan munafikai, munafikai ba sa samun zuwanta, salatul isha wa salatul fajri, ita ce sallan isha'i da sallan asuba. Duk wanda kaga baya samun waɗannan sallolin to munafiki ne, ko a addini ma munafiki ne, domin sun fi nauyi a wurin yi. Walau ya alamuna ba fihi ma, annabi ce da a ce mutane sun san abin da ke cikin sallan asubahi da sallan isha'i, la'atauhuma walau habawa, da ba su taɓa bari sallan ya wuce su ba, ko da rarrafe ne sai sun rinka zuwa, shine walau habban, ko da rarrafe ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma min salasatin fi qaryatin wala badarin wala tuqamu fihi salatu illa qad istahwaza alaihim ash-shaytan. Babu wasu mutane guda uku a cikin ƙauye ko a cikin wani gari, amma a ce ba za a yi sallah a yi jam'i ba, illa qad istahwaza alaihim ash-shaytan, sai shaytan ya zo ya shagaltar da su, ma'ana ya samu nasara a gare su. Fa alayka bil jama'ati, sai manzo Allah ce na umarce ka duk yadda zaka ka rinka zuwa sallah cikin jam'i. An gane ko? Eh, a ce mutane uku ba za su haɗa jam'i ba, to wayannan mutane shaiɗan ya musu ƙawa. Istawaza alaihim shaiɗan, shaiɗan ya musu ƙawa, fa ansahum zikrullah, ya mantar da su ambatan Allah. Fa inna ma kana ya'kulu zi'bu alqasiyata, ai shi kanshi kerkeci yana cin wacce ta nisa da ƴan uwanta ne. Kura tana kama dabban da ta nisa da ƴan uwanta ne, amma in tana cikin shi za a kama ta. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin da Nasa'i da Ahmad.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala yau a su mafi alkhairin yini da rana ta fito a cikinsa yawmul juma'ati, shine ranar juma'a. Shine ranar menene? Ranar juma'a. Fi kulika Adam, a ranar juma'a ne aka halicci annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, a ranar juma'a aka shigar da annabi Adamu aljanna. Wa fihi ukhrija minha, a ranar juma'a aka fitar da annabi daga aljanna. Wala taqumu as-sa'atu illa fi yawmil juma'a, ran alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar juma'a. Alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar juma'a, ma'ana a ranar juma'a za a tashin alkiyama, kuma tsakanin la'asar zuwa magariba. Shi yasa Shehu Tijjani ya ce mu zauna mai ta zikiri, mai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, saboda annabi ya ce man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akiru kalamihi la ilaha illallah da kadal janna. Duk wanda farkon maganar sa ya zama la ilaha illallah, ƙarshen maganar sa ya zama la ilaha illallah, to ya shiga aljanna. To shi yasa Shehu Tijjani ce ranar juma'a bayan la'asar mu zauna mi ta la ilaha illallah, saboda in mun mutu muna faɗa, to ran alkiyama za mu tashi yan aljanna. To saboda haka yan uwa, a nan ne muka kawo wurin tsayawa cikin wannan karatu. Sai kuma Allah ya kai mu darasi na gaba inda za mu tashi fardiyatul hajji wa wujubiha, farlancin yin aikin hajji da kuma ainihin wajibcin aikin hajji ga dukkan musulmi wanda ya sama iko. To saboda haka insha Allahu rabbi nan za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.